Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Haba Zainab. Wannan abin da ke ba daidai kika yi wannan. Me ika ki tako kafa ki taho dan wannan? Da me zai ji mijin naki kenan yanzu? Ke ma kina tashi hankali, shi ma yana cikin tashi hankali. Ku haɗu ku bi gaba ɗaya, ku haɗu ku ta addu'a Allah ya fito da yaran nan da mu baki ɗaya. Amma ki taso kafa ki taho dan kina haki faɗi wata kalma wadda bata dace ba, ki ce wai kina zargin sa kan cewa ko shi ne dan wata biyan buƙatar sa ya ɗauki yaran nan ya ta biyan buƙatar sa ma. Wannan ba magana bace mai kyau ba, bai kamata ki wannan maganar ba. Ba daidai ba ne. Tarbiyyar ke baka take ba. Dan haka ne fi sabilillahi abin da ke ba daidai ba ne. To da me zai ji kenan? Da maganar hukumomin tsaro sun ce su wa'annan mutane su kama yaron nan suka riƙe shi, sun ce sai ya kawo wani abu kuma kada ya yarda ya gaya hukumomin tsaro, ko da wannan zai ji, ko da magana ke kin fito, ko kuma kin zarge shi takaicin zai dame shi wannan, ko da kin taho gida.
To baba, in ba da sa bakin shi ba, me zai hana a ce wai kar ya sanarwa 'yan sanda, sai dai da wani abu a ƙasa.
To kin san dalilin da yasa kai gaya hukuma? Su suka ce kada ya gaya da hukuma gaya hukumomin tsaro. Kin san in ya faɗa me zai faru a kansa? Ai Allah ne kaɗai ya sani. Mu dai ina gaya miki, ai mu yi addu'a Ubangiji wannan yaro Allah ya sa yana hannu na gari, Allah ya da shi lafiya. Da haka ne fi sabilillah ina so in gaya miki wannan kiki yayi gaba, wannan ba daidai ba ne. Idan Allah ya kai mu magariba fari, ki kuwa ki tashi kafa ki ki koma ɗakin mijinki. Ni kuma zan je in same shi. Kin ji ko? Zan je in same shi. Kin fahimta abin da gaya miki ko? Kake da ki saba. Allah mai ta addu'a, Allah ya Allah damu da shi lafiya. Allah Ubangiji ya kwarto mana da shi lafiya. Honorable, abin da yake tafi da ni dama na zo in same ka kuma na sa na same ka. Na zo in baka haƙuri da kuma jimamin wannan halin da wani yaro ya shiga ciki. Saboda haka mai ta addu'a. To kuma sai nake mamakin cewa wani abu ya shiga tsakanin kai da iyalinka wanda bai kamata haka ba. Saboda ga wannan abu da me zaka ji? Ga wannan abu kai ma abin yana damun kamar yadda yake damunta. Sai na ga cewar a ita tunaninta daban, naka daban. Kuma kai ka san cewar tunaninka daban, kai matsayinka na namiji, tunaninta matsayinta mace ce. Saboda haka ba zai zama ɗaya tunaninku da kai da ita ba.
To, baba, abin da ya faru, wato Zainab dai ta kasance ɗaya daga cikin wanda suke zargin ko na yi amfani da wannan yaro nawa domin wata buƙata ta siyasa ta. Kamar ni kuma ya za a ce in ɗauki ɗana in bayar wai ai wata buƙata ta siyasa. To wannan zai sa ni kuma na ga kamar akwai rashin kunya da rashin fahimta da rashin adalci da bata yi min ba. Shi yasa na ce ta koma gida ta zauna.
To wannan ruwan me ya kama maganin siyasa? Ita ina ruwanta siyasa? Siyasa ai kuke siyasa, ita me na ta zafi, me mata zafi akan harkar siyasa? To ka yi haƙuri. Da Allah ka yi haƙuri. Kamar da na faɗa a baya, tunaninka da nata bai zama ɗaya ba. Kai ma na san kana cikin tashin hankali kamar inda take ciki. Saboda haka ne tunaninka da nata ba zai zama ɗaya ba. Ita mace har kullum har abada yanzu take tunani, yanzu take yi, ba ta hanga gaba. Yanzu ne hankalinta yake yanzu.
Ba damuwa.
Yawwa, amma da Allah ka yi haƙuri. Yanzu na zo in gaya maka ne da Allah ka tura da mota, ɗauko matarka ku zo ku haɗa kai ku zauna wuri ɗaya ku ta addu'a, mu kuma muna taya ku daga waje.
Baba, Na ji abin da kake faɗi ba na ƙi ba ne.
Na'am.
Watan illar da taimun tana da yawa. Yanzu Allah cikin hikimarsa ya kare da a ce abokan adawa sun ji irin ikirarin da matata take, kaga fa ya tabbata kenan. Ni ina ganin baba a batta ta ci gaba da zama a gida. Duk lokacin da Allah ya bayyana wannan yaro sai ita ma ta dawo gidan.
A yaro zai bayyana insha Allah da rabon cikin yadda Allah. Ai Allah shi ce mu roƙe shi. Kuma in Allah da Allah zai bura mana da shi lafiya in Allah ya so. Allah da ai haƙuri. Ka san tunaninka daban na mace daban. Ita mace har abada rauni ne da ita, raunana ce.
Wannan gaskiya.
Saboda ya kamata kai kuma ka duba cewar a'a hankalinka da naka da nata bai zai zama ɗaya ba. Tunaninka da nata bai zama ɗaya ba. Hankali ka san duka na sani kai ma cikin bacin rai fiye da yadda take zato. Kana cikin bacin rai ƙwarai da gaske kamar yadda ita ma take ciki. Amma tunaninta daban naka daban. Shi yasa ta kawo wannan magana ma ta cewar me ka magana ba cewar yanzu kai da hankalinka ɗauki ɗanka ka je ka halakar da shi saboda Allah. Ba da shi tunani da na mace. Wanda rabu. Ayi haƙuri. Ta addu'a.
Ba komai ba, ba komai.
Yawwa.
Godiya nake, Allah ya saka da.
Ni dai so nake dai ka tura da mota a ɗauko ta a damu da ita. Zauna ku je da tsakaninku ta addu'a, mu kuma na taya ku addu'a insha Allah rabbi Allah zai bayyana yaron nan cikin yardar Allah.
Ba komai, ba komai, shikenan ta shige baba.
Insha Allah.
Za a yi.
Allah ya saka.
Na ji abin da ya faru, abin da bai yi daɗi ba.
Ke dai bari kawai.
Abin da ya dame ni, kina cikin wannan matsala. To kuma me ya dawo da ke gida?
Ke kin san ma wani abu? Ni fa ina zargin fa mijina fa da hannunsa a cikin lamarin nan fa. In babu hannunsa babu yanda za a yi 'yan sanda su zo har gidanka don su taimake ka ɗanka ya fito. Ka ce ba ka so a san magana.
To,
Ke bari ki ji in gaya miki, in taƙaita miki zance. Mutumin nan har ɗaga hannunsa ya yi dalle ni da mari saboda na yi maganan a gaya ɗan sanda.
Mari,
Mari.
Mari,
Mari.
taɓijan. A'a, to kin ga ko ba zai yiwu ba. Kin ga wannan magana ya zama lallai dole a haɗa shi da hukuma. To akan me? A mare ka a hana ka kuka.
To amma kin ji mahaifina ya bani umarni lalle wai ana mangariba wai in koma gida. Na bi umarninsa, amma kin san me za a yi? Wallahi sai na kai shi ƙara. Daga nan ba zan tafi gida ba sai na ke akwai wani babban soja da kika sani ko ɗan sanda ko ƙato da gora ko wani ɗan karota ma, wallahi sai na haɗa su da shi.
Ɗan karota. Ana maganan soja da police, ke kuma me wani ɗan karota? Kin ga daga nan inda za ki bi shawarata, shirya kawai mu tafi mu wuce. Sojoji za mu je mu ebo mai, don ba zai yiwu ba.
Wannan wani yaro da muka sauko shi yanka shi muka yi. Na sai da kunnuwansa kawunansa. Na samu dai. Waccan matar da muka yanka kawunan wannan yaron. Ka samu ka yanka mutum yanzu yanzun nan. Wuƙaƙe na da ba su ci naman mutum ba wallahi.
Hello, salamu alaikum.
Alo, Honorable, ga Ismail yana son ya magana da kai.
To, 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 to.
Gashi nan.
Ismail, Ismail, ba dai abin da ya same ka ko?
Baba, ba abin da ya same ni, amma don Allah ka zo ka ɗauke ni.
Ismail, kwantar da hankalinka. Yanzu haka yunkurin zo fidda kai nake. Ka ji ko? Kar ka damu.
Alo, idan ka tanadi kuɗin mutum miliyan naira, wato naira miliyan 10 kuɗin man ka tanaje su.
Na'am.
Ka gane, za ka iya zuwa mu je mu haɗu a daidai kan titin Zaranda. Zuwa da wani ko dosa ko sanar da 'yan sanda zai haifar da matsala ga ɗanka.
To yallaɓai.
Za ka tadda mota babu kowa a ciki, ka ajiye kuɗi. Sai ka buga iyalinka waya ka ci ɗanka ya zo ko bai zo ba. Ina gaya ma in ka zo da wani kuma ganka da wani za ka ɗauki gawar yaron. Ya rage naka.
Ya ci amara masa ba. Idan Allah ya sa kai nasara a kaina, wallahi al'izzata zan aje komai kuma in dafa ma a ci fa kamfen tare.
To alhamdulillah.
Kamar yadda na gaya muku, shi shugaban wancan fati ya yi wasu abubuwa wanda ni kaina sun zame min fitina, domin shi ne mutumin da na jawo kunne na cewar ba na so jami'an tsaro su sani, ba na so 'yan siyasa san maganar nan, amma duk da haka ya kunnen uwan shegu ya je kwatsa maganar nan. To duk da ya faɗa ɗin kuma an jajanta, sannan hukumar jami'an tsaro sun iya ƙoƙarin su, sun yi abin da watan ya kamata a yaba musu. To ba damuwa dai, godiya nake kamar yadda na faɗa. Ubangiji Allah ya bar zumunci. Na gode. Amma na gaya maka ka daina masa kiran wannan, ka ce wai huhulaki ko me,
A'a, ai abu hulaki ne.
kar kuma a cije shi.
Ai wato honorable.
Kai ya aka yi kai kana waje amma ka riƙa ba da describing, ma'ana ka riƙa ba da sirrin cikin gidan har aka je aka yi operation ɗin nan, kuma aka samu aka yi operation ɗin nan successfully ba tare da an samu wata matsala ba. Wannan abu da ban mamaki yake. Dama can ka san sirrin cikin gidan ne?
Ranka ya daɗe, magana gaskiya ba ni kaɗai ba ne a cikin wannan al'amarin. Akwai ainihin mai gadin gidan, wanda shi aka ba wa aikin kula da shige da fice na ciki, inda duk abin da yake kai kawo da wani abu da ke faruwa a ciki shi yake ba da wannan ainihin sanarwar. Ni kuma ina kula da abin da ya shafi ɓangaren waje.
Mai gadi? Ma'ana kai a matsayinka na direba ka ɗauki hankalin mai gida ko? Shi kuma mai gadi shi ya san yadda abubuwa suke gudana a cikin gida.
Kusan haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To magana ta gaskiya ba ku kyauta kanku ba. Amma idan yanzu aka tura aka ce za a ɗauko mai gadin nan, za a same shi?
Eh, za a iya samun shi don na san dai ba shi da labarin ina hannu. Amma na san da yana da labari gaskiya da ya daɗe da barin gidan. Amma yanzu in aka hanzarta za a iya samun shi.
To kafin nan, ka tabbata duk wannan bayanin da kake min gaskiya kake gaya min?
Wallahi gaskiya ne yallaɓai, duk bayanin nan haka yake.
Corporal! Gaya min inda mutanen nan suke, ko ku sai na sake sawa an sake yin ƙasa-ƙasa da ku.
Wallahi ranka ya daɗe. Mun san a yanzu mutanen nan suna da labarin an kama mu, kuma wayo gare su da zarar sun ji an kama mu na san yanzu haka ma ba sa ƙasar nan, sun tsallake.
Kai kuma ba, tunda na san ai ba za ku yi wannan aikin a banza ba ko? Tunda har kuka yi imanin zama da su kuka gaya masu sirrin komai, aka kuma ɗebo wannan kuɗin, na san ai ku ba za ku bari su tafi ba tare da kun ci wani abu ba. Za ku sanar da ni ka san wani abu a kai ko baka sani ba.
Wallahi yallaɓai, ban san inda suke ba. Ka san kuma kuɗi idan aka karɓe su baka nan, ba ta yadda za a yi ka samu wani abu. Kuma tun da suka ji an kama mu muna hannu, na san yanzu mu matattu ne a gurinsu.
Ba ta yadda za a yi a gansu, yallaɓai.
To yanzu mai gari ya yi waya kenan. Shi kenan kuna nufin ku kun mai da kanku sha sha shu gida wanda ba san abin da suke ba? Ku ci amanar mai gidanku. Ku ci amanarsa. Kuma sannan ku ba ku da yaƙinin a ina za a same su har ku kira su ku yi wannan aikin, to shikenan. Yanzu ku kun kira su kun ga kun yi bi babu. Ku ba ku samu nasarar cin wannan kuɗaɗe ba. Kuma yau ga ku a hannu. To bari in gaya muku, na rantse da Allah zan kirawo shi, za ku yi masa wannan bayanin kaf, duk abin da ku sanar da mu za ku sanar da shi. Sannan kuma daga nan zan miƙa ku hannun alƙali. Idan na tura ku kotu, za mu bi wannan al'amarin naku har sai alƙali ya yanke muku hukuncin da ya dace. Dan ba za mu bar irin waɗannan mutanen banza a cikin al'umma irin ku ba.
Yallaɓai, yallaɓai, da Allah.
Me da su ciki?
Kana kan ce ce ana magana. Kai wallahi ban fa ko.
Yawwa, shiga ka fito min da wannan yaran.
Yes sir.
Wato Alhaji, mun iya bakin ƙoƙarinmu, amma ba mu iya samun nasara ba saboda rashin samun haɗin kanka. Sai dai cikin taimakon Allah mun samu waɗanda kusan dukkanin wasu bayanai muhimmai muka samu a tattare da su, ko ma'aikatanka ne.
Ma'aikata na?
Ƙwarai kuwa. Shi yasa nake gaya ma har kullum kai maganin matsalar al'umma ita ce mafi a'ala kafin kai maganin matsalar ka.
Gaskiya.
Ya ne?
Yes, kai fito mu.
Malam Iro? Uzairu? Wannan ai yara na ne, wannan direba na ne, wannan kuma ɗan aikin gidana ne.
To Alhaji, duk wani nau'i na cin amana da aka yi maka, an samu damar yin wannan abin ta hannun wa'annan bayan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, ku yi masa bayani filla filla, duk abin da kuka sani ku gaya masa, ko babu komai ya kiyaye yarda da mutane irin kuma ciya amana. Nan gaba kaga ai ba za ka ƙara da irin wa'annan ba. Kuma masa bayani. Kuma masa bayani mana.
Wallahi dama sheɗan ne ya ruɗe mu, kuma yau ta ciwo mu dai garin mun buga mun buga abubuwa sai
Kai! Abin da ake tambaye ku ke, ana so ku faɗi dukkanin abin da kuka sani, ba dogon labari aka tambaye ku ba.
Ina jin ka, ina jin ka.
Gaskiyar lamarin da abin da ya faru.
Malam Iro.
A'a, kai. Masta manyan gari.
Malam Iro, Malam Iro.
Masta, ku ne garin nan.
Malam Iro, ya garin?
Alhamdulillah. Zauna mana, ko a hanya kake?
Kai ɗin ne Malam Iro, ni ba na ganewa. Masta kai.
Ai wato ko za ka taɓa ni?
A. Ba na ta gyaɗan nan. Kai dai Malam Iro da gyaɗa ba ka da wani matsala.
A haba masta. Ai ni masta in dai da gyaɗa. Ko mai garin nan aka kashe ba, bin da ya dame ni. Ai gyaɗa ta tafi mun komai.
Malam Iro. Honorable ko yana gari?
Yana nan. Ƙiba a kunne.
Malam Iro, da garin ka kana can tafka. Kana tsagan shi.
Kai dai bari masta. Ai kana gani na, ka san sitiyari ya daɗe da ƙwace mu. Wata kan gashi dai a gidan masu dashi nake zaune. Amma yanda ka san an tsoma ni a tandun mai an tsamo ni a goshen nan haka nake kullum jiya yau. Ka gani nan in ba wata ne yayi ba. Wallahi ɓandala sai dai in ganta a hannun wani. Ba ni da wata hanya da wani abu yake shigo maka. Ai dole abubuwa su canza.
Kana gidan honorable ɗin Malam Iro.
Honorable. Ai in ka ji ana gayya tsiya wai arna a idi. To duk haka suke.
Ka san me nake so da kai? Da za ka iya ka fahimce ni.
Akwai wata harka da za mu iya shiryawa da kai, ka fahimce ni, kai kanka ka tsige, ka samu ni ma na tsige, ko ba haka ba ne, kowa ya samu lafiya lau.
Allah masta?
Ƙwarai kuwa.
A to ina jin ka, ya za a yi? Ni ai gaba ta kai ni. Saboda aikin nan na gaji da shi. In dai akwai wata harka da tafi wannan. Ni yanzu yanda na zo wuya wace harka ce ba zan iya ba.
Eh?
Ai na gama zuwa wuya, ya za a yi?
Za ka iya.
Ƙwarai kuwa.
Waye? Waye?
Ni ne, ni ne.
Oh.
Ya kamata a ce ka gane bugu.
A ina, ai ka san dole ne mu tambaya. Babban direba, babban direba, yau kai ne a tafe?
Kai, sarkin ƙofa, ni fa in ka ce da ni babban direban nan, ƙona min rai kake, raina soyuwa yake.
Kamar yaya?
Ban gane kamar yaya ba. Haba, ai ni gani nake kamar magana kake gaya min. Yanzu in ka kalli aikin nan namu a gidan nan, kullum fama nake da sitiyari. Amma abin takaicin da ni da sitiyarin sai ka rasa wanne ya fi wani auki. Kullum tsotsewa nake sai ka ce kuɗin guzuri.
Kai, Malam Iro kenan. Wallahi ni kaina abin da yake damuna kenan. Wallahi abin da yana mugun ci min tuwa ƙwarya. Kamar ba a gidan mai mulki muke aiki ba. Ka duba gidan nan, amma a ce kullum muna aiki jiya yau. Ni na rasa wani irin rayuwa ce wannan. Wallahi gaba ɗaya abin nan damuna yake ni kaina.
Ai watakan Uzairu, ni fa ina jin an kusa duk ake da aka yi maƙura. Na zo wuya, saboda ni yanzu kawai abin da nake jira a gidan nan akwai wata gaba da nake so a kai. Ana kaiwa ta kacam tsallakewa zan yi.
To wannan wani irin ƙuduri ne, Malam Iro?
Haba, haba Uzairu, kanwa na kawo. Zauna a nan tsiya ta kashe ni.
To kaɗan ya
Kawai abu ne za a kasa shi a fefe, kowa ya ɗauki kasansa. Ka gane?
Gaskiya ne.
Kai kawai aikinka kenan.
A kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu, wannan duk za a yi shi insha Allah.
Eh, Malam Iro yaya?
Yawwa masta, ai ba matsala mu masta, ai taimakon mu akai a cikin sabgan nan.
Sosai sosai.
Saboda harkar nan mutanen nan bauta kawai muke musu.
Shine.
Sai wahala ta banza da wofi, kuma kuɗin nan satawa suke, amma ba mamora.
Ka gani?
Sai dai mu ta wahala, shi yasa mu a yanzu masta mu ai lakadan muna tare da kai insha Allah.
Malam Iro kana burge ni, ka fita.
Shi ne ai yara gafiya ta tsira da na bakinta.
Ka fita. To wannan ita ce babbar harka. Normal irin wannan harkar daman yin ta ake gaskiya, kowa gafiya ta tsira na bakin ta, ka gane ai ko? Yauwa, kowa zai samu mu ya huta, mutanen nan satar su kai mu ya za ya nemi karɓi kasan mu, eh.
Shi ne.
Kawai za su riƙa mai da mutane gajoji a hanya, sai dai su yi ƙiba su cika cikin su fam, su daga su sai iyalin su, mu muna nan kawai muna ta yawo a titi muna garri, ba wani abu da za mu samu mu saka a aljihun mu ko bakin mu. Ai abu zai yiwu ba.
Kai dai bari masta.
Kawai ku kwantar da hankalin kowa, mu za mu fitar da shi. Mu dai ba ma son ka kawo mana felo a cikin harkar nan, harka ce da za a yi ta kowa ya samu gafiya ta tsira na bakinta. Ka gane ko?
Yawwa.
A kar ka damu, in dai za a samu ai ba komai.
Ai ba wani abu masta, ai ni da shi kala zaren kala yadin. Gaskiya duk tafiyar ɗaya ce.
Allah Malam Iro, ni kana burge ni Malam Iro.
Ai ba matsala eh.
Kar harkar nan fa ta lalace fa.
A insha Allah masta, ai lafiya lau za a yi harkar nan. Shi ne dai ai mana rai da Allah, mana afuwa.
Alhaji sa baki Alhaji, ai mana afuwa.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana sona. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki isa ba.
Bilkisu.
Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin rayuwa?
Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.